'Yan aljanna za su kirayi 'yan wuta an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, cewa mu dai mun samu abin da Ubangijinmu ya alkawarta mana gaskiya ne, gashi nan ya tabbata. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, kuma kun samu abin da Ubangijinku ya alkawarta muku ya tabbata gaskiya ne? Qalu na'am. Yan wuta sai su ce eh. Allah ya ce fa'adhana mu'adhdhinun bainahum, sai wani mai shela sai ya shelanta a tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, alla'anatullahi ala zalimin, cewa la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai. Allazina yasudduna an sabilillahi, waɗanda suke kange hanyar Allah, duk hanyar da za a bi Allah ai daidai ba su so. Wa yabghunaha iwajan, suke neman hanyar Allah su ganta a bauɗe ba a yi ta daidai ba. Duk abin da za a yi in dai sunan addini ne, to so suke su lalata shi. Yace la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai, allazina yasudduna an sabilillah, wadda suke toshewa suke kangewa daga addinin Allah, wa yabguna ha'i wajen, kuma suke neman su ga hanyar Allah a bauɗe a karkace. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya ce kuma game da lahirarsu sun kafirce. To sai Allah ya ce
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Bil akhirati hum ko haka bil akhirati kafirun.
وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah ya ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai wani shamaki, to shine faduriba bainahum bisurin. Wannan shamaki, wannan gada ko katanga shine ake ce mai a'raf. Suran ba ana ce mata suratul a'raf ba? Eh, to tozon la'arafi kenan. Eh, mu ba mu so ma mu je wannan wajen, mu wuce kawai. Allah ya ce wa bainahuma hijabun, a tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai wani shamaki, wani tudu. Wa alal a'rafi rijalun, to akan wannan tudun na la'arafin, mun gane ko, rijalun, Allah ce akwai waɗansu mazaje, su ne waɗanda ayyukansu na alkhairi da na sharri suka daidaita, to su za a dakatar da su a wannan wajen. Kasan awu ake, a ɗau mai kyau a au a sa, a ɗau mai muni a sa, aunawa ake. Wadda nashi mai kyau ya yi rinjaye ya wuce, wadda mai muni ya yi rinjaye ya taɓe, wadda ya daidaita to sai a dakatar da shi a araf. Allah ya ce to wa bainakuma hijabun, a tsakaninsu akwai shamaki. Wa alal a'rafi rijalun, to akan wannan tudun a araf din Allah ya ce akwai wasu mutane ya arifuna kullum bisimahum, sun san kowa da alamarsa. In sun ga dan wuta sun san dan wuta, in sun ga dan aljanna sun san dan aljanna da alamomi. Wa nahshurul mujrimina yawma izin zurkan, mujrimai da buludin ido suke tashi, fiskar kuma baka. Yawma taswaddu wujuhun ko wa taswaddu wujuh, bakakin fiska. Mumini fiskar sana kyalli na sheki. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. To ya'rifuna kullan bisimahum, suna gane kowanne ɗaya da alamarsa. Wa nadau ashabal jannati, to yan araf sai su kirayi yan aljanna, an salamun alaikum, da su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku. Kaga ai sun fara bin kafa. An salamun alaikum, da su ce ma yan aljanna amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhuluha, su fa ba su shiga ba tukunna, wa hum yatma'un, amma dai suna tsammani. Waɗansu malamai suka ce lam yadkhuluha, kafin yan aljannan ma su shiga aljanna sun fara musu wannan kirari da jinjina din da taya su murna, saboda sun san za su shiga. Mun fahimta? To yanzu ga yan aljanna sun tambayi yan wuta, Mu dai Allah ya cika mana alkawarin da ya mana, ga mu a aljanna. Kuma an cika muku alkawarin ku na kafirci da munanan ayyuka? Sun ce eh. To ga kuma 'yan A'raf, su ba su yi nan ba, ba su yi nan ba, amma dai gashi suna bishara da taya murna ma 'yan aljanna. Amincin Allah ya tabbata gare ku. Ba su shiga ba, suna fatar shiga. To kaga hankalinsu ai ya koma kan 'yan aljanna ne. To idan suka jima suna ta maganganu da 'yan aljanna akan 'yan aljanna, sai kuma a zo a ce to ku kalli 'yan wuta ma, don 'yan wutan ba su kallon su. To me da kalla kun dan wuta? To sai a juyar da su. Shine Allah ce wa idza surifat absaruhum.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari, idan aka juyar da fiskokinsu ta ɓangaren 'yan wuta, qalu rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, Allah kar ka sanya mu, kar ka hada mu da waɗannan azzalumai. Hankalinsu yana kan 'yan aljanna. Saboda haka 'yan wuta sai an zo an karkatar da su, an ce ku kalle su. To ana juyar da su wajen 'yan wuta, za su ce ya Allah, Allah muna roƙonka, Allah kar ka haɗa mu da waɗannan azzaluman mutane. Eh, Allah ya samu dace. To sai su sake kuma kiran 'yan wuta. Na'am.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce wa nada ashabul a'rafi rijalan, su waɗannan mutane da suke a Araf sai su sake kiran wa nada ashabul a'rafi rijalan, waɗannan ma'abuta a Araf waɗanda suke la'arafi sai su sake kiran waɗansu mazaje, waɗansu mutane, ya arifuna kun bisimahum, wanda su ma sun san su da alamominsu daga cikin 'yan wuta. Ƙalu, za su ce ma agana ankum jam'ukum, duk abin da kuka tara a duniya bai muku amfani ba. Kun ji abin da suka gaya musu? Kun ji da suka kira 'yan aljanna cewa suka yi salamun alaikum ko? To yanzu kuma sun kira 'yan wuta, tunda akwai waɗanda su ma suka san su, kuma sun san su da waɗannan alamomi. Wanda ya san wani kuma ayyananne zai kira shi ya ce mishi wani kaji kunya, dukiyarka, jama'arka, magoya bayanka, wa ma agana ankum jam'ukum, gayyarku da abin da kuka tara bai amfane ku ba, wa ma kuntum tastakbirun, kuma girman kai da kuka yi bai amfane ku ba. Yan Araf da su gaya ma yan wuta, ka tara dukiya irin na duniya, ka tara jama'a irin na duniya, ka tara duk abin da za ka tara, ga 'ya'ya, ga gidaje, ga ƙaddarori, ga komai. Za su ce wannan abin da ka taran bai amfanar muku da komai ba. Duk wannan abin da kaga ana tarawa a duniya, malam, kayi farar dabara shine ka yi amfani da shi ya amfani ka a lahira.